Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd.
Ku yi abonné. In kuka danna haka, kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.
Akwai tambayoyi wanda suka kwana kwanakin nan akan layya da akan sallah da kuma akan riba. Gaskiya lokacin ne ba mu samu dama ba, amma na layyan nan ma yanzu za mu ba da amsoshinsu, tunda ko da yaushe ana aiki da shi. Akwai Alawanta ya yi tambaya, ya ce ana kamar yadda sarkin Maroc da ya ce zai yanka rago guda kenan akan bisa duka al'umman shi. Eh, ja'izi ne, yana yiwuwa in dai amirul muminina ne ko almalik ko hakim, in dai ya hana kar a yi yanka, kowa kar ya yanka don maslahakin ƙasan ne, mutane ba su da hali a yanzu, kenan zai yanka musu guda kowa ya huta, ya yi. In ya ce amur ne, in ya ce dole ne kowa kar ya yanka, wannan haka ne, dole a bi maganan sarki. Kenan dole ne, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. In dai abun ba sabon Allah ba ne, gaskiya an dole ne a bi shi. Kenan Qur'ani yana cewa wa atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Kenan ulil amri kin nan ra'isi ne, malik ne, hakimi ne, kowanne ne, in dai maslahakin ƙasan ne, dole a bi zancen shi. Amma in ya ce kawai zai yanka ne, ba dole ba ne, mutane kar su yanka, kenan wanda yake da hali yana iya yanka, ko ya yanka shi ya ce ya yanka akan al'umman shi rago guda, wanda suke da hali duka yana iya ya yankan shi. Amma an dole ne ya ce kawai gudan nan ne ya isa, kenan dole a bi al'amarin sarki. Kuma akwai na biyu, Abdulrahman Tambara ya yi tambaya, ya ce mutum lokacin nan kwanaki taran nan an ce kar a yi yanka na shahar Zulhijja, mafarin Zulhijja, kwana tara nan, ko yankan farce ko aski, sai mutum ya mance ya yanke farcen shi ko aka mushi aski, wannan babu komi, babu zunubi a kan shi, tunda Annabi yana cewa rufi'a an ummati alkhata wan nisyan wa ma istakrahu alayhi. Yace an daga duka laifukan akan al'umman shi inda ba da gangan ba yayi, ko ko daga mantuwa ne yayi, ko ko an sa shi da ƙarfi. Kenan a nan babu komi, babu zunubi akan shi, wannan ya wuce. Kuma Qur'ani kuma yana cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kenan Qur'ani yana cewa mutum ba kama shi in dai ya mance ne ko ko ya yi gaga ne ya yi abu, ya aikata abun, kenan babu komi akan wannan. Kuma tambaya na uku, akwai Dibite Musa Sale ya ce menene sallan ko sallan idi da wanda ba su yi ba da daula da ƙasan da aka ce gashi ranar Juma'a ne bana yawmul idi, da gangan ya ƙi yin shi ba don wani abu ba, amma akwai sababi, wannan wani uzuri ne suka same shi, ko ko wani rashin lafiya ne, ko mantuwa ne, guda biyu nan yana iya yi shi a na kwana 2. Amma in ya zamanto kawai mukhalafa ne, bai bin hukuma ne, da gangan ya ce zai bari, bai bin wannan ranar Juma'a nan, sai ya yi shi ranar Asabar ko ranar Lahadi, wannan haramun ne, kawai bai yi ba sallah idi, ya yi wani ɗan abun shi dai. Kenan Annabi yana cewa as-sawm yawmun tasumuna, kenan azumi ranan da ƙasa ta ce a yi shi, kenan dole ne a bi wali al'amari ko hukuma na ƙasa ko wasu association islamiyya yadda kuka faɗi, kowane ne dai, in dai su ne jagora a ƙasan, in zai suka ce a fara azumi, dole a fara. Wal fitru yawma tuftiruna, kenan as-sawmu yawma tasumuna, kenan Azumi ranan da aka ƙayyada aka ce ranan ne za a tashi da azumi, dole ne a tashi. Wal fitr yawma tuftiruna, kuma tsaida azumi in kwana 29 ne ko 30 ne, kenan ranan da daula ta sa ne, ƙasa ta ce gashi ranan ne za a yi sallah. Wal adha yawma tudahuna ya ce, kenan idin layya shi ma ranan da aka tsaida ranan ne dole za a yi. In baka yi ba a ranan, kai garrama, kai rebelce, kenan akan wannan baka yi ba idi, sallanka babu shi. Kenan Annabi yana cewa akwai ranaku guda biyar ba a yi abu azumi: ranan idi na azumi da ranan idin layya da kuma kwanaki uku bayan idin layya. Kenan bana an yi shi. Akwai wata malama ita ma Abu ta yi tambaya kan wannan, ta ce yaya ne kwana uku nan da za a yi? Eh, haka ne, babu azumi a lokacin nan. Na farko ran Juma'a aka yi idi, kenan ran Asabar da Lahadi da Litinin duka wannan babu azumi. Tunda Annabi yana cewa azumi, a bar azumi kwanakin nan, kwanakin ayyamu tashrik, kwanakin sha da ci ne da a yi nishaɗ, a sa kaya, a huta. Kenan an yahe ma mutane su yi azumi. Wannan malamin da kika tambaya ya yi gaskiya akan wannan. Kuma ranan idikin azumi, mutum ya yi azumi, azumin haram ne yin shi. Kenan kwanakin nan dole ne a bari. Kuma kwanan da aka ƙayyada kawai lokacin ne za a yi idi layya. Kuma na azumi kwanan da aka ce a kama azumi dole a lokacin ne. In dai a ƙasan haka aka tsaida, ba ruwanka da dan waɗansu ƙasashe, inda kake da shi ne za ka yi aiki. Kuma kwanan da aka ce a tsaida azumi, a yi idin azumi, idil fitr kenan, dole ne a yi idi a ranar. Kuma na layya ma haka ne. Kenan wannan a kan shi haka ne muka ba da bayani shi, kuma haka kin ne. Yauwa, muka ce Hajiya Zainabu Abu Husaini ta yi tambaya Barbarci, to yanzu na ba da kaɗan a Hausa. Tambayan naki da kika ce ko da gaske ne ranar Litinin kin nan da na jiya ba yin idi, ba yin abu azumi, haka ne. Ko da yake ana azumin Litinin da Alhamishi, tunda ya faɗo ayyamu tashrik kwana uku nan ne bayan layya, kenan ba a iya a yi azumi. Annabi yana cewa a bar azumi, a sha, a ci, a yi wasanni na musulunci, a yi nishaɗ, a yi gaishe-gaishe, a huta. Kenan babu azumi kwana uku nan, ran Juma'a ran idi ne, ran sallah. Kuma bayan shi kwana uku nan, Asabar da Lahadi da Litinin. Kenan gaskiya ne malamin yake ba a yin azumi. Kuma a Barbarci zan gaya miki yadda kika tambaya Barbarci, yam kawu yakku ngawo sala ya malum la gulzina yam Litiringa awa Litiringa lan asham tiri bawo, hak adiye ma. Yim zumma saliye me kwa kawu yakku ngawo sala idi yan isna adi subduwa laduwa Litiringa sammi asham bawo Nabi gulzina adi yim kumbuwa kǝnzaye kalunza kwa ambaleni mile baduwa walwala barra salladiwa adi bassa di tundan hutanu no nero longo mi ara zartuna asham tidi bawo. Tunda Nabi gulzina al ayyamu akl wa shurb wa nashat. Kenan adi maro kawu allan sala tidi bawo. Kawu yakku ngawo sala yallan asham tidi bawo kai. Koro koro uwe diye kili kindirmu tsuwurna Alhaji Bandori ko yojiya kam halin a halinzu sadinni ngǝlaronzu falla kamai sala zumma diyena adi yim diyero cu taranzu yake kuro ngǝlaro falla duwaji duwaji yindi samiro ayama tsidi bawo. Yoji adi. Kenan adi ayamani kam moyenzu bawro yindi sammiro la yindi sammiye ladada tsuwandi. Wassalam.